أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، الحمد لله القائل: هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون؟ الحمد لله القائل: هل يستوي الأعمى والبصير؟ الحمد لله القائل: شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط. الحمد لله القائل: والراسخون في العلم يقولون آمنا كل من عند ربنا. ثم الصلاة والسلام عليه القائل: اطلبوا العلم ولو بسنين، وإن كان في هذا الحديث نظر. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ya ‘yan uwa musulmi masu albarka, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon faɗin daidai da aikata daidai cikin abin da ya haɗa mu. Dukkan waɗanda Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ba su dama suka halarci wannan makaranta, domin kamar yadda na sanar a baya, wannan ba wa'azuzzuka za a ringa yi ba, a'a, makaranta ce wannan da aka buɗe. Zan fassara mana abin da na karanta a kuɗubar da na buɗe magana tare da shi a taƙaice, saboda wata fa'ida da nake hangowa a ciki. Bayan salati ga Annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallam, bayan godiya da yabo ga Allah subhanahu wa ta'ala, na tuna mana waɗansu ayoyi masu girma, masu izina da fa'ida ga dukkan wanda yake zaune baya neman ilimi. Ko shakka babu, in ya ji ma'anar waɗannan ayoyin, zai fahimci cewa ko shakka babu shaiɗan ya yi nasara a kansa kuma ya yi bara gurbin tunani. Allah maɗaukakin sarki a aya ta farko da na karanta yake cewa: Hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun? Shin waɗanda suke da ilimi da waɗanda ba su da ilimi za su zo daidai? A nan Allah Maɗaukaki bai ce waɗanda suke aiki da iliminsu ba, a'a, ko ba sa aiki da shi ba sa yin daidai da jahili. Dan a nan aya ba ta yi maganan masu aiki da iliminsu ba, a'a. Kawai abin da Allah ya ce, waɗanda suke da ilimi da waɗanda ba su da ilimi, shin za su zama daidai? Ko ba sa aiki da shi sun fi jahili. A nan me nake so in fito mai da shi? Girma da falala da matsayi na ilimi ɗin. Girma da falala da matsayi na ilimi. Ina fatan ‘yan uwa sun fahimci wannan. A wani guri Allah Maɗaukaki ke cewa, a cikin Ali Imran in ban manta ba, shahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal mala'ikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist. Wato Allah ya ce shahidallahu, Allah da kansa yana ba da shaida. Allah Maɗaukaki da kansa ya zama shaida cewa annahu la ilaha illa huwa, babu wanda ya cancanta a bautawa sai shi kaɗai. Da kansa Allah yake bai kansa shaida cewa ba wanda ya cancanta a bautawa sai shi kaɗai. Sai ya ce wal mala'ikatu, haka su ma mala'iku suna bayar da shaida akan cewa ba wanda ya cancanta a bautawa sai Allah. Sai ya ce wa ulul ilmi, haka su ma malamai suna bayar da shaida ba wanda ya cancanta a bautawa sai Allah. A nan mahallin shahid, Allah ya gwama, ya haɗa, ya ƙarrana shaidarsa da ta mala'iku da ta malamai. Sai bai ce mutane sun shaida ba, wanda malamai mutane ne, amma don ya nuna a cikin mutane masu ilimi daban suke, jinsinsu daban, sai ya haɗa shaidarsa da shaidar mala'iku da ta malamai. Bai ce da gama gari ba. Kai gama gari da ka tahi, ka tahi ka je ka nemi ilimi, domin mai zuwa neman ilimi yana cikin waɗannan malaman da aka ambata ko bai nisa ba. Domin ba wani guri, ba wani ayoyi aka ware ko wasu hadisai aka ware aka ce sai ka zo da wata takarda cewa ka gama suka zama malami ba. A matakin iliminka za ka zama malami.
A iya abin da ka sani. Hisa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa balligu anni walau aya, ku taya ni isar da saƙon Ubangiji na ko da aya ɗaya ne. Aya ɗaya, hadisi ɗaya, idan ka haddace ka fahimci saƙon da ya zo da shi daidai, to Annabi ya yi ma umarni cewa ka taya shi isar da saƙon Ubangiji ko da iya wannan abin ne guda ɗaya. A bayan wannan sai kuma wata aya a cikin farko-farkon dai, in ban manta ba, Ali Imran ɗin, da Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa shi wannan littafi na Alƙur'ani mai girma, a cikinsa akwai ayoyi muhukamat waɗanda suke fitar da hukunci guda ɗaya, ba sa ɗaukan wani hukunci sai guda ɗaya, ba wani tawili da za ka yi musu, kawai fassara ɗaya suke ɗauka. Fihi ayatun muhukamatun, a cikin Alƙur'ani akwai ayoyi wato muhukamat wanda suke ɗaukan fassara guda ɗaya, ba su da harshen damo. Mun fahimta ko? Sai Allah ya ce wa ukharu mutashabihat, a cikin kuma Qur'ani akwai waɗansu ayoyi mutashabihat masu ɗaukan fassara biyu, wanda za su iya ɗaukan ma'ana kaza, za su iya ɗaukan ma'ana kaza. Sai Ubangiji ya ce waɗanda yake a cikin zuciyarsu akwai zaigun, wato akwai cuta, akwai wani ciwo, to su kuma wannan masu ɗaukan ma'ana biyun suke ɗauka don su kawo ruɗani, kawo saɓani, maimakon a ajiye wannan masu ɗaukan ma'ana biyun a ɗau wanda suke fa'idantar da ma'ana ɗaya. Sai Ubangiji ya ce amma wa rasikuna fil ilmi, su malamai masu kutsawa cikin harkar ilimi, ya ƙuluna amanna kullum min inda rabbina, sukan ce sun yi imani duka daga ubangijinsu ne. Wato a nan Allah ya yabi malamai, ya bambanta ta da sauran gama garin mutane. Ina so in fito mana da falala da girma na neman ilimi. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa mu nemi ilimi ko daga nan zuwa birnin Sin ne. Wato ba birnin Sin a ma'anarta ba, domin wanda yake cikin birnin Sin wannan hadisin ya shafe shi, shi kuma sai ka ce ya nemi ilimi ko da zuwa Najeriya ne, ko da zuwa Madina ne. Daga Madina zuwa birnin Sin akwai nisa. To idan a birnin Sin kake, ana ma umarni ka nemi ilimi ko zuwa Madina ne. In a Madina kake, ana ma umarni da ka nemi ilimi ko za zuwa birnin Sin ne, saboda an nuna ma girma da falala ta neman ilimi. Sahabbai na Annabi sallallahu alaihi wasallam sun gwada wannan al'amarin a aikace. Amma kafin nan ina tuna maganar wani malami da yake cewa ya ishi ilimi abin alfahari. Shi ilimi a karan kansa zai iya yin alfahari, ya yi fariya ta yanda ma'abota jahilci waɗanda ba su da ilimi, in aka jingina musu ilimi suna jin daɗi. Idan ka samu jahili wanda ba shi da ilimi, idan ka ce mara akramukallahu, sai ka ga har daɗi yake ji, yana cewa haba almajiri dai, almajiri dai, kuma fa ƙarya yake yi, wai ya ji daɗi ka ce ma akramukallahu, saboda ya san shi ba malamin ba ne, amma daɗi yake ji. Ma shi ilimi wanda ba shi da shi ma in ka jingina mar daɗi yake ji. Amma jahilci, malam ya ce ya ihi jahilci abin kunya, me shi ma idan ka jingina mar haushinka yake ji. In ka samu ƙungurmin jahili wanda faradu aini ma bai sani ba, farillansa na ainihi da aka halicce shi a kansu, kamar hukunce-hukuncen sallah, kamar hukunce-hukuncen azumi, kamar hukunce-hukuncen kaza da kaza, farillansa na ainihi ma bai san su ba. In ka jahilin ne fa, ba ƙarya kake ba, amma idan ka ce ma jahili haushinka yake ji. Kaga ya ishi jahilci abin kunya, masu shi ma gudunsa suke yi. Ya ɗan uwa, idan ka san wannan, idan na san wannan, idan kin san wannan, idan kun san wannan, in mun san wannan, yaya za mu yi wata guda cir ba mu je gaban malami ya koya mana ilimi ba? Yaya za mu yi wata guda cir ba mu kunna wani abu na awa ɗaya da yake fa'idantar da mu ilimi ba? Mun manta a Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa Allah Maɗaukakin sarki baya wa mutum uzuri a bisa ga jahilci sai idan yana yin neman ilimi. Ma'ana Allah ba zai ma uzuri idan ka yi laifi bisa ga jahilci. In ka je gaban Allah ya ce me isa ka aikata, ka ce ai baka sani ba kyau ba, Allah ba zai karɓi wannan uzurin naka ba sai idan a hanyar neman ilimi kake. Idan kana kan hanyar neman ilimi, idan ka zo ka aikata wani laifi, idan baka je iliminka bai kai gurin ba, to Allah baya kama ka da wannan laifin tunda baka sani ba kuma kana kan hanyar neman sani. Amma idan kana zaune Idan kana zaune baka neman ilimi, da abin da ka sani da wanda baka sani ba, idan ka aikata kawai yanke za a yi ma hukunci. Wannan ya ishe ka taudarci, ya ishe ka abin da zai sa ka tashi ka nemi ilimi. Bayan wannan, ya ‘yan uwa, idan muka duba a lokutanmu da Allah Maɗaukakin Sarki zai tambaye mu a kansu, kamar da Annabi ya gaya mana cewa babu wani da ya isa ya shiga aljanna sai an tambaye shi waɗannan abubuwan. Na farko, sai an tambaye ka lokacinka a ina ka ɓata shi. Dukkan aikinka, kowaye kai, ba za ka shiga aljanna ba sai ka amsa wannan tambayar: lokacinka a me ka ɓata shi? A shirme da me? A chatting, chatting ɗin wanne iri? A yawace yawace, a kaza da kaza, a neman abin duniya. Kana cikin mutanen da Allah ya zarga, ya alamuna zahiran min alhayatid dunya wa hum anil akhirati hum gafilun. Sun san komai na rayuwar duniya, sun iya kasuwanci, sun iya gyaran waya, sun iya gyaran kwamfuta. In suna rubuta ma boko, ta za ka yi masu suka kawo ta. In suna rubuta ma, in suna ma bayani akan kaza, in suna ma bayani akan harkar lafiya, za ka yi mamaki akan kaza. Duk wani abu na rayuwar duniya, in suna ma bayani a kansa, za ka yi mamaki saboda ƙwarewarsu. Shi ne ya alamuna zahiran min alhayatid duniya. Amma Allah ya ce wahum anil akhirati hum gafilun. Amma dangane da abin da ya shafi lahira, wato sallah, zakka, kaza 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 na lahira wanda zai sada ka zuwa ga aljanna, Allah ya ce wa'annan sun gafala akan wannan. Sai su yi wata 2, wata 3, wani ma sai ya shekara guda cir bai je gaban malami ya koya mara addini ba. Kaga wannan me zai gaya wa Allah? Me ya zo yi duniya? Bayan ko Ubangiji ya gaya mana, wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun, liya'buduni, ban halicci mutum da aljan ba kadai sai dan su bauta mu. Allah bai halicci mutum da aljan ba kadai sai dan su bauta mar. Kenan zaka je neman abinci, zaka je neman abinci ne kadai na larura, ka nemo abin da zaka ci ya riƙe ka ka bauta wa Allah. Amma ba wai ka shagaltu a matsayin kamar shi ka zo yi ba neman abincin. A'a, ina fatan yan uwa sun fahimta. To a nan wannan bayanin da na yi shine shimfiɗa da na yi ta muƙaddama da za mu fara wannan karatun da muka buɗe wannan channel ɗin saboda shi. Kuma a nan nake kiran dukkan wanda suka shigo wannan channel ɗin suka saurari abin da muka faɗa, to su danna subscribe, su danna alamar ƙararrawa, saboda su ringa samun karatuttukan da za a ringa ɗorawa. Kuma su kirawo 'ya'yansu da matayensu da abokansu su shigo cikin wannan channel ɗin, domin islamiyya ce, ba guri ba ne kawai na yin wa'azi. Islamiyya ce. Duk wanda ya shigo da kyakkyawan niyya ta cewa ya shigo islamiyya, sai ya zama ya samu uzurin da zai bi Allah cewa yana cikin wata islamiyya da ya je kawai don ya koyi addini. Kowa ya sani ba mu da lokacin da za mu ringa zuwa makaranta gaban malamai suna koya mana addini. Ba mu da lokacin da za mu ringa zuwa muna buɗe littafin Ahalari, Arba'una Hadisi, Kitabut Tauhid, Usulus Salasa, Umdatul Ahkam, Bulugul Maram. Ba mu da lokacin da za mu je gaban malami ya koya mana wannan. Amma muna wuni muna duba waya. To shikenan, sai ka shigo irin waɗannan kafa ɗin da tawa da wacce ba tawa ba da ake koyar da addini. Kaga kenan ka sa kanka a islamiyya. Matarka, ‘ya'yanka da Allah ya ce wajibi ne sai ya tambaye ka akan kula da iliminsu, kai ka sani ba ka tura su islamiyyar yamma ko ta safe, amma suna da babban waya. Kwaɗaitar da su su shigo irin waɗannan kafafen, su yi subscribing, su ringa bibiya ilimin da za a ringa koyarwa. Sai ya zama ka je gaban Allah salin alin akan cewa ka sa su a islamiyya. Ina fatan ‘yan uwa sun fahimta. Me nake so in faɗi akan wannan? Ina so in gaya mana za mu ringa karantar da karatu a matakin farko. Idan za mu sa Arba'una Hadisi, za mu yi tarjama mu dawo da shi Hausa cikin minti 2, cikin minti 3 in mun ɗauko hadisi ɗaya. Saboda ɗalibi a matakin farko idan ka tsaya sharhi ba zai gane ba. Kawai abin da yake buƙata ka karanta kawai ka fassara maka dawo da shi Hausa. To shi kuma ɗalibi wanda ya fara yin nisa, in kai mar haka ba zai samu fa'ida a cikin wannan channel ɗin ba. To abin da za mu in muka ɗauko hadisi, muna karanta hadisin a matakin farko, muka fassara shi cikin minti 1, cikin minti 2, Kaga ɗalibi a matakin farko ya samu fa'idar da yake nema. To sai kuma me? Sai kuma mu ɗauko hadisin mu fassara shi, mu yi sharhi, mu faɗi me malamai suka fassara hadisin. Sai mu kawo maganganun malamai akan hadisin, me malamai suka ce akan hadisin. Idan Umdatul Ahkam ne, haka za mu yi mar. Kuma ba za mu tsaya sai mun gama Arba'un Hadisi za mu yi Umdatul Ahkam ba. A'a, wata rana za ka shigo ka ga mun yi, ka ga karatun Bulugul Maram, ka ga karatun Umdatul Ahkam, ka ga karatun Sahihul Bukhari ma in ta kama. Saboda waɗanda su sun riga sun gama da wancan marhala din. Saboda haka ba wai wata 2, wata 3 za mu yi muna yin littafi ɗaya, a'a, a rana ɗaya za ka iya ganin mun ɗora littattafai guda biyu. Kai kuma sai ka duba ka ga a wace mustawa kake, wanne kake buƙatar ka bai minti 30 ɗinka ka saurara don ka ƙaru. A wannan channel ɗin akwai ɗalibai da za su shigo, ɗalibai ne da suke nisa a karatu, suna buƙatar ilimi na Larabci, na nahawu, su gyara larabcinsu, su fahimci ƙa'ida girama ta Larabci. Za mu sa wato littafin Annahawul Wadi. Wannan littafin na nahawu, da yawa akwai ɗalibai na da muke buɗe group a WhatsApp baya da shekara kusan 2 muke karatun wannan nahawu ɗin, wanda alhamdulillah an fa'idanci ƙwarai da gaske. To za mu dawo da karatun wannan channel ɗin. Za mu karanta littafin nahawu da bayani wanda ko da ɗan jami'a ne ya zo ya saurara, bi iznillahi ta'ala zai iya fahimtar wani abu a nahawu wanda a da bai fahimta ba. Ko shakka babu, ko ka yi wannan littafin nahawu, ka biyo mu, za mu sa daga Nahawul Wadi littafi na 1 har zuwa na 6 da izinin Allah, har zuwa ƙarshe, wato daga ibtida'iyya zuwa sanawi za mu sauke su da izinin Allah. Sannan za mu karantar da littafin wato a usulul fiqh, littafin usulul fiqh. Wataƙila za mu sa usulul fiqh, za mu iya sa al'ulumu min ilmin usul, littafin Usaimin da ya rubuta. Wataƙila kuma mu sa alwaraƙat mataninsa mu yi bayani. In mun gama, wataƙila mu sa sharhin Waraƙat na Fauzan, wanda shi ma ya yi bayanin usulul fiqh. Sannan akwai ɗalibai da suke buƙatar ba matanin hadisi suke buƙata ba, suna buƙatar ilimin wato mustalahul hadis. Wannan ilimin na mustalahul hadis iya da muhimmanci, wanda a cikinsa kake gane me yake sa a karɓi hadisi, me yake sa a ƙi karɓar hadisi, ta ya ake gane hadisi ya inganta, wace ƙa'ida hadisi yake cikawa ya zama da sahihi, wace ƙa'ida hadisi yake gazawa ya tsaya a matsayin hasan, wace ƙa'ida hadisi yake tsayawa ya zama a matsayin me, a matsayin da'ifi wanda ba za a karɓa ba, ko me za a gane ma hadisi gaba ɗaya na ƙarya ne, maudu'i. Ina fatan mun fahimta. Wataƙila za mu sa littattafai irin waɗannan, ba kuma wataƙila ba ne, lallai za mu sa. Wataƙila za mu iya sawa daga littafin wato Manzumatul Baiquniya, mu karanta mataninsa. In mun gama, akwai sharhinsa da Usaimin yayi dalla-dalla, wanda ‘yan uwa za su fa'idantu, za su gane kuma su sauke wannan littafin, su zama ɗalibai a usulu, a mustalahul hadis. Kamar yadda kuka sani, akwai littafi na Baiquniya, Manzumatul Baiquniya, wanda malam ya karantar da mu shi, wanda ya buɗe shi da matanin wanda kuka sani ɗin nan, wanda ake yi a Islamiyya da waƙa, wanda da yawa ba su fahimci fa'idar da take cikinsa ba, wanda ilimi ne mai zurfi. Kawai dai su karanta waƙa kawai. Abda'u bil hamdi musalliyan ala Muhammadin khairu nabiyyi ursila, wa zi min aqsamul hadisi idda, wa kullu wahidin atawa atawa adda, awwaluha sahih wa huwa muttasal isnaduhu wa lam yahuzza aw yu'al, yarwihi adalun dhabidun an mithlihi mu'tamidun fi dhabdihi wa naqlihi. Zuwa dai ƙarshe da bayanin hadisi hasan, wal hasanul ma'ruf durqan wa gadat rijaluhu la kasahihu wa kasahihu shahra. Duka dai za mu zo mu karanta, mu yi bayani dalla dalla yadda kowa zai gane. Sannan akwai ilimi da za mu koyar bi iznillahi ta'ala, wato na durusu lugatul arabiyya, wanda shi kuma zai koyar da mu yadda za mu yi zance da Larabci, haɗa sentence, jumla, yadda za mu yi zance da Larabci. Wancan na nahawu zai koya mana ƙa'idoji na Larabcin, wanda in ka ga rubutun Larabci ko ba wasali za ka karanta kuma daidai, saboda ka san in ka kaza wasali ne, in ka kaza kaza ne. Ina fatan mun gane. Shi kuma durusu zai koya mana wannan karatuttuka da muka ce za mu karantar Akwai karatu na Alƙur'ani mai girma, akwai ɗalibai waɗanda suke buƙatar me? Waɗanda suke buƙatar su koyi haɗa baƙi, wasu ma suna buƙatar su koyi haɗa huruf, wato harufa ɗin. Suna buƙatar su san harufa, su san ya ake koyar haɗa baƙi, ya ake yin wa wasali, su koyi yanda ake haɗa baƙin don su iya karanta Alƙur'ani cikin sauƙi. Bi iznillahi ta'ala, wannan fejin zai koyar da mu me? Zai koyar da mu yanda ake haɗa baƙi mu karanta Alƙur'ani, kuma za mu zo mu koyar da yanda ake karanta Alƙur'ani ɗin da tajawidi, duka mu ma mu ƙaru. Ya ƴan uwa, mu sani, wannan karatun da muka ce za a yi gabaki ɗayansu, ba dole ba ne ya zama gaba ɗayansu ni zan yi. A'a, za ku iya ganin baƙin fuskoki ba ni ba. Wataƙila ni zan yi karatun kaza, amma wane ne zai yi karatun kaza, amma za a ɗora akan wannan channel ɗin. Mun fahimta? Kamar yadda ka san in kai ga Islamiyya, ba lalle ba ne malami ɗaya ne yake higowa ajinku. To kowane fanni a wa'annan funun ɗin da muka ambata, za mu samu wani bawan Allah da yake da ƙwarewa da zai zama yana koyar da wa'annan abubuwa ɗin. Ko shakka babu. A wannan muke so ma duk wanda ya ci karo da wannan bidiyon ko ta ci karo da wannan bidiyon, in tana da wani ilimi da take da ƙwarewa a kai kuma take son ta ringa karantarwa, tana turo mana bidiyon mu ɗora a wannan channel ɗin don 'yan uwa su ƙaru. Ko kake so kana da wani ilimi da kake son 'yan uwa su fa'idantu da shi, baka samu hanyar da zaka sada shi zuwa ga mutane ba. To wannan dama ce da zaka iya haɗo bidiyo wanda ya dace, ya yi kyau, ya fa'idantar da abin da ake so a koyar. Idan muka kalli wannan bidiyon muka tabbatar ya zo da saƙon da 'yan uwa da suke wannan channel ɗin za su ilmantu su ƙaru, to bi iznillahi ta'ala za mu ɗora. Ko da ko wannan ilimin ba littafi ba ne, ko koyar da girki kai, ko koyar da ilimi kai na zaman aure, ko koyar da ilimi kai na kaza, na zamantakewa, na haƙƙin kaza, in dai ilimi ne, mun saurari abin, ko ba aya ba hadisi, in dai ilimi ka fa'idantar wanda aya da hadisi ɗin za su goyi baya. Alhamdulillah, wani cikin sahabbai ya ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam, "Ni ya Rasulullahi, ka gaya min meye sharri." Annabi ya ce, "Ah, yaya kowa iya tambayar alkhairi, kai kuma kake tambayar sharri?" Ya ce, "Eh, ina so in koyi sharri saboda na kauce mar, kan na faɗa mar bisa jahilci." Don haka kowane irin ilimi, in dai akwai fa'ida da ƙaruwa da al'umman mu ta musulmi za ta ƙaru ta fa'idantu da shi, to ‘ya'yan uwa, ku ba mu gudunmawa akan wannan channel ɗin. Ko shakka babu, in kuka yi bidiyo ɗin kuka turo mun a WhatsApp, to na kalle shi da kyau, na ga fa'ida a cikinsa. Don haka wannan ilimin mukan da na ambata ba lalle ba ne ya zama iya su ne wanda za a fa'idantu da su a wannan channel ɗin. A'a, mata da maza, duk wanda yake da wani ilimi wanda Allah ya hore mar, ya san ‘yan uwa za su ƙaru, to ya yi min magana, zan ba shi dama kuma ya haɗo bidiyo ko a ina yake turo mini, kuma bi iznillahi ta'ala za mu zo mu kunna wannan ilimin kuma mu saurara mu fahimce shi, sannan mu sadar da shi zuwa ga wannan channel ɗin. A nan nake kira ga al'ummanmu, dukkan wanda ya ga wannan channel ɗin, ya ga wannan bayanin, to ga wata gudunmuwa. A musulunci ya koyar mana cewa addallu alal khairi ka fa'ilihi, wato mai yin kira zuwa ga alkhairi kaman mai aikatawa yake. Da Allah muna roƙonka, saboda har yanzu ba mu samu ɗalibai da za mu fara wa'annan karatuttukan da su a wannan channel ɗin ba, dan channel ɗin gaba ɗaya yau kwana 3 da buɗe shi. Shi yasa kuka ga muna ta yin sanarwa ba mu fara yin, kaga ba za ka buɗe islamiyya ka fara yin karatu ba ɗalibai ba, kana buƙatar ɗalibai kafin karatu. To don haka da Allah duk wanda ya ci karo da wannan sanarwar ko channel ɗin wannan YouTube ɗin na Abu Salma TV, kamar yadda za ku gani a rubuce sunan channel ɗin, to da Allah muna buƙatar ‘yan uwa su yi sharing na wannan bidiyo da wannan link ɗin zuwa group group na WhatsApp da gurare da suka san da ‘yan uwa ta private, a tuttura zuwa ko ina don sanarwar ta yaɗu zuwa al'ummar musulmi ko ina, a shigo a yi subscribing, a danna alamar ƙararrawa. Kuma kai ma da aka yi sharing ka ci karo da shi, za ka samu lada. Ubangiji zai rubuta ma lada idan kai ma kai sharing zuwa group group da kake da su. Ubangiji zai baka lada idan ka ɗaga niyyar ka kai, domin muna buƙatar hakan, domin za ka taya mu gayyato ɗalibai su shigo su ƙaru. Wallahi idan kai sharing ɗin wannan bidiyon Kai sharing ɗin wannan link ɗin na wannan channel ɗin, mutane suka shigo. Wallahi ko kalma ɗaya ta ilimi mutum ya ƙaru da ita, ko kana ƙabarinka in yi aiki da ita, sai an rubuta ma lada. Ina fatan ‘yan uwa sun fahimta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ya ce, "Iza mata Ibnu Adam in qada amaluhu illa salasa." Idan ɗan adam ya mutu, ayyukansa sun tsaya cak, sai kawai waɗanda za su ci gaba da gudana su ne guda uku. Na farko Annabi ce sadaqatu jariya, ka yi wani aiki mai gudana, sadaka mai gudana. Kaga yana cikin irin waɗannan ayyukan, kana raina irin wannan abun, kana raina irin wannan abun. Amma ina rantse ma da Allah, idan ka kyautata niyyarka, ka wanke zuciyarka da cewa zan yi sharing in tallata wannan group ɗin zuwa group group da nake ciki na WhatsApp, ya je ko ina, don ƴan uwa su gani, su fa'idantu, su shiga cikin wannan group ɗin su ƙaru da ilimi. Ko ka manta da wannan channel ɗin, kana nan ana rubuta ma lada bayan kai ka manta ma ka yi sharing ɗin. Ina fatan ƴan uwa sun fahimta. Ko ka mutu kana cikin kabarinka, Ubangiji zai ci gaba da rubuta maka lada a duk lokacin da, balle gurin da za a karanta Qur'ani, a karanta hadisai, ya zama kai ne ka gayyaci mutum ya shiga. Ai wannan baka buƙatar ma sai an ma wani sharhi, an ma bayani. Don haka mu kan mu damu da tallata abubuwa na shirme da abubuwa na wasa. Da Allah ya ƴan uwa, mu taya wannan channel yaɗa shi zuwa ga dukkan ƴan uwa. Ina nan ina tura wannan sanarwa a Facebook da kuma group group na WhatsApp, saboda muna son nan da ɗan lokaci ƙanƙani, wataƙila nan da sati ɗaya in muka ga mun samu adadin wani mutane, ko kuma wataƙila nan da wata ɗaya, ya danganta da lokacin da muka samu adadin mutane. Amma ba mamaki da izinin Allah, a yanda na ga saƙon yana tafiya, wataƙila nan da sati ɗaya ma ku ga cewa mun zo mun fara a alhadisul awwal, hadisi na ɗaya, mu karantar da kaza. Ya wataƙila nan da wata ɗaya ku ga mun zo muna aljumlatul mufida, ya ga yanda ake haɗa jumla a Larabci. Mu dai mu koyar da ilimin da muka yi albishir, ko shakka babu duka ilimin da muka ambata, har ma wanda ba mu ambata ba. Wallahi ƴan uwa, iya nan tafi akan wannan channel ɗin, kuma ba wa'azi za a je can a yi wa'azi, a yi lacca ta awa ɗaya mu zo mu ɗora muku kawai ba, a'a, ba wannan ba. So muke mu koya muku ya zama ɗan islamiyya ce, ya zama kai ma ɗin kana cikin masu zuwa islamiyya. Ina fatan ƴan uwa sun fahimta. Don haka da Allah kuma ina jajjada waccan sanarwar, duk wanda ya ga wannan bidiyon shi ma yana da dama da zai min magana idan yana da wani ilimi da zai iya yaɗawa wanda al'umma za su fa'idantu, bai samu hanyar da zai sada wannan ilimin ba, to ya yi bidiyo, ya yi min magana, ya yi min magana a comment section na wannan bidiyon. Zan ba shi lamba ta, ya yi min magana a WhatsApp, ya gaya min ilimin da yake so ya ringa koyar da al'umma, ko na addini, ko na zamani, ko na kaza, in dai ilimi ne. To bi iznillahi ta'ala za mu ba shi dama sai ya koyi yanda ake haɗa bidiyo haka a kwance kuma cikin tsari, wataƙila ma ya fi ni iya haɗawa, sai ya haɗo ya turo min shi, ko na minti 10, ko na minti 5, ko na awa ɗaya. Za mu ɗora shi akan wannan channel ɗin don ƴan uwa su ga su fa'idantu. Ina fatan ƴan uwa sun fahimci wannan saƙon. Sannan akwai feji na Abu Salma 39 a TikTok da nake yin faɗakarwa wacce ba ta wuce minti 3. To mun zaɓi mu fi kawo abun nan YouTube, saboda a TikTok sai dai kawai ka tsawatar ka ce ana yin kaza haramun ne, ba zai baka dama ka sa littafi ka karantar ba. Saboda shi YouTube, a shi TikTok, in ka ga bidiyo na yanzu, to ba mamaki yanzu yanzu in ne wani bidiyon kuma ba za su harbo maka kalla ba. Amma channel na YouTube, idan kai subscribing, ka danna alamar ƙararrawa, to daga ka hau, daga na yi bidiyo na ɗora, ko na minti 1 ne ka kalla, ina ƙara yin wani za su yi alerting ɗinka, za ka ga cewa kaman gashi can an ɗora wani bidiyon, ka hau ka sauka. Sannan da Allah ƴan uwa ya mun haƙuri, akwai wani saƙo ma da na so in isar, inda mata za ta ce an bar su a baya. Akwai littafin Damu Ɗabi'a Linnisa, a risala ce ƙarama ta Usaimin, Damu Ɗabi'a Linnisa. Ina jin ma ina da littafin nan a kusa da ni, kamar da yawa ƴan uwa sun san littafin maga. Yawwa. Kun gan shi? Kun gan shi? To gashi nan za ku ga ya sa hijabi, baiwar Allah ta yi lullubi. Gashi nan a risala ce, yawwa. Ƴar ƙaramin littafi ne, ba shi da yawa, kun gani. Amma Larabci ne mai sauƙi. In ka ɗan yi karatu ma mai zurfi, ko ba akwai ma ba za ka gane saƙon da ya zo da yi. Usaimin ne ya rubuta, kuna kallo kaman gashi ina buɗe muku, littafi ne mai sauƙin gaske. Wallahi in ka tsaya ka fahimci wannan littafin, in kika tsaya kika fahimci wannan littafin, Ban ce za ki ƙara zuwa ki fatawa akan rikicin jinin al'ada ko jinin istihada ko jinin biki na haihuwa. Wallahi ban ce za ki ƙara zuwa ki yi fatawa ba. Wannan littafin kaɗai in kika yi wannan channel ɗin kika tsaya da ke da 'ya'yan da za ki haifa nan gaba, wallahi kin gama da matsalar jinin al'ada da rikice-rikicensa. Komai game da jinin al'ada da rikice-rikicen jinin al'ada da yanda za a yi idda da yanda iya abin da ya ƙunso kenan. Saboda kun san jinin al'ada, shi matsalar jini tana da rikici sosai. Kuma babi ne da yake da fatara da talauci na hadisai. Ba hadisai da yawa a kansa. Wannan hadisan da kake karanta a Umdatul Ahkam da Bulugul Maram, duk inda zaka je cikin manyan littattafai na duniya akan jini su zaka gani. Ba shi da hadisai da yawa. Ban ce hadisan da suke magana akan jini sun kai 10 ba, ga rikicinsa kuma yayi yawa. Shi yasa malamai suka miƙe tsaye wajen su fito da ilimi a cikin wannan hadisan da yake nuna cewa ya san isa su warware komai. Ina fatan ƴan uwa sun fahimta. Zaka je ana magana akan jinin al'ada, wani bayanin ma idan aka yi kaman warware wani yake yi kaman, amma wannan wallahi cikin sauƙi daga malamin, alhamdulillah, duk wanda ya san littattafan Usaimin ya san littattafai ne waɗanda suke da iya da basira da hikima. Allah ya baiwa, Allah Ubangiji ya saka masa da alkhairi, ya mara rahama, ya kare shi. Za ku ga cewa iya da baiwa ta iya isar da saƙo. Kaga wato iya da Hausa dai mai kyau nake so in ce, iya da balaga ta isar da saƙo ƙwarai da gaske. To wannan littafin, ƴan uwa mata, za mu yi ƙoƙari mu koyar da shi. Akwai littafi ma da nake so shi ma ko da rabin ko da layi uku uku ne ko babi babi ne, shi ma mu ringa kawo shi cikin minti 5, mata dan da maza su ƙaru masu neman aure, wato fannin ta'amuli bainar zawjayn, wanda shi ma ina jin malam ya koyar da yanda za ka yi haka nemo auren ma tun daga farko. Wannan ba shi ne kun ga littafin da nake gaya muku na Mustalahul Hadis. Wallahi ƴan uwa da ɗaliban ilimi, sayan ma littafin nan ya kamata in za mu fara shi, kuma yanzu ma ya kamata duk ku saya saboda akwai da za mu iya fara. Wallahi wannan littafin in dai kana son ka koyi ilimin hadisi, shi ma Usaimin ne ya rubuta wannan littafin. In kana son ka koyi ilimin hadisi, wallahi ina gaya ma, idan ka zo ka samu wannan littafin ka gan shi, wallahi za ka fahimci cewa a ma yanda za a ringa gano hadisi sahihi da da'ifi da hadisin da yake hasan, a ba da wahala ma, abin zai baka sha'awa. Wanda akalla za ga ya yi abin, wannan littafi ne mai sauƙi dai a taƙaice, kuma za ka fahimci ilimin hadisi cikin sauƙi yanda baka zato. Littafin da nake so in mana magana a kansa na fannin ta'amuli bainar zawjayn, wannan Akhda'ul Musallin ne, shi ma ina nan zan dinga karanta in Allah ya yarda a wannan channel din, kuma shi da wuri ma za mu fara Akhda'ul Musallin. Akwai littafin fannin ta'amuli bainar zawjayn, wannan wanne ne? Okay, wannan kamar wannan littafin, okay, Shadal Arab ne kaman. To littafin dai ban gan shi a kusa ba, amma dai na so nuna ƴan uwa shi a dan su sassaya, musamman mata da samari. Amma na san ma littafi ne sananne, wannan ta'amuli bainar zawjayn littafi ne sananne a gurinka, ko shakka babu. Littafin bai wani wahala ba. Ka je ka ce a baka littafin fannin ta'amuli bainar zawjayn, littafin abin da ya koyan ma, ya koya wa namiji dama abin da ya yi, ya ware rabin littafin magana akan mata, rabin littafin magana akan maza. Mata ya koya musu gaba ɗaya ga yanda zaki zaɓi miji, ga yanda zaki zaɓi miji. Kuma ba hadisai yake kawowa da abin nan ba, sai dai kawai kaman abin ban sha'awa dai za ga a tsarin, amma a ilmance ya koya miki yanda zaki ringa zama da mijin naki, ki hira da shi in kin aure shi, yanda zaki kaza, yanda zaki kaza. Namiji ma da ya zo kansa sai ya koya mai yanda zai me, sai ya koya mai yanda zai ringa zaɓen mata tun daga ma farko, yanda zai kaza, yanda zai kaza, yanda zai kaza. Gaskiya dai abin akwai ban sha'awa yanda ba kwa zato, ko shakka babu. Wancan littafin da na ce muku na Akhda'ul Musallin na Mai Shawi, shi kuma kawai iya kurakuran masallata. Akwai Sifatu Salatu na Albani. Wallahi wannan channel ɗin da ƴan uwa su subscribing kuma su tallata manufarsa, su yaɗa shi ko ina saƙon ya je. Da ƙarfin ikon Allah wannan channel ɗin wato zai taimaka wa ƴan uwa a harkar karatu sosai sosai yanda ba a zato. A nan zan takaita wannan, kaman ba karatu muka yi ba, mun dai darasi, mun ɗan yi ƙarin bayani ne akan manufar buɗe wannan channel ɗin. Kuma ina jaddadawa da Allah duk wanda ya ga wannan saƙon ya yi subscribing ɗin channel ɗin, sannan ya tuttura, ya sharing ɗin link ɗin, ya sharing, zai ga gurin sharing. Za ka tuttura wa mutanenka a private da ƴan uwanka da abokan arziki, aikin alkhairi za ka yi. Akwai group group da kake ciki a WhatsApp ake tura ma abubuwa na shirme, ga inda za ka samu lada. Kai sharing ɗinsa zuwa ko ina. Da ƙarfin ikon Allah lada za ka samu. Sannan kuma Hakan zai sa mu samu adadin mutanen da muke so akan lokaci. Akan lokaci. Kuma duk wanda aka yi wa sharing ɗin, shi ma in ya ci karo da shi a group ɗinsu, da Allah shi ma ya sharing zuwa ko'ina. Ya shiga, ya sharing, ya subscribing zuwa ko'ina bayan ya yi subscribing. Da wurin Allah ya nan da sati ɗaya za mu iya samun adadin wasu mutane, sai mu fara da ƙarfin ikon Allah. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu. Kuma ina jaddada sanarwa ta, duk wani ilimi da ka san kana da shi wanda za ka iya yo bidiyo mai kyau, ka tsaro shi, ka samu wanda za su haɗa ma bidiyo, to shi kenan ka yi min magana a comment section, in baka lamba ta, ka yi min magana a WhatsApp. Ko mace ko namiji, ko wani abu za ki dinga koyarwa na cikin gida ko kaza, za mu ringa ɗorawa. Kun fahimta ko? Dan 'yan uwa su dinga samun ilimi. Wannan shine abin da zai taimaka mana gaba ɗaya mu ƙaru da juna. Wataƙila wani sai ya zo ya koyar da abin da ni ma zan so in dinga bibiya dan in ƙaru. Ko a fannin koyon girki, sai kaga duk matanmu suna ciki, ko a fannin koyon zamantakewa, in kin san kina da wata ƙwarewa ta ilimi, da Allah 'yan uwa duka ku yi ƙoƙari ku yi min magana, duk wanda yake da irin wannan ilimin, ko kana da wani abu da a cikin subject ɗin da na ambata, wato a cikin darsan da na ambata, in kana da ƙwarewa akan wani kuma kana son ka dinga koyarwa, to da Allah ka yi min magana, sai ka ringa haɗo bidiyo kana turowa. Wannan abin shi ma in Allah yadda zai taimaka sosai, kuma za mu ringa ɗora shi akan channel ɗin, 'yan uwa suna kalla. Jama'a, a nan nake cewa Allah Subhanahu wa Ta'ala ya wanke mana zuciyarmu. Wannan channel da aka buɗe, Allah ya sa ya zama ya amfani al'ummar musulmi da suke Najeriya da ma faɗin duniya gabaki ɗaya. Da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sa ba abu ne da za a fara a daina ba. Khairul a'malu ila Allahi qalla wa adawama. Mafi alkhairin aikin da Allah yake so shine ɗan kaɗan wanda za a dawwama ana yi, fiye da mai yawa da za a daina. Allah Maɗaukakin Sarki ya sa wannan al'amari da muka fara ya zama he mun mutu kuma channel ɗin nan iya nan ana ƙaruwa da shi, ana fa'idantuwa da shi. Dan Allah 'yan uwa, mu yi ƙoƙari mu tallata manufar wannan channel ɗin, mu ƙoƙari mu abu nan. A nan nake cewa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Da Allah 'yan uwa, assalamu alaikum. Na dawo a karo na biyu, ai mun afuwa. Zance ya ƙi ƙarewa saboda kamar shimfiɗa ce, muƙaddama ce, ba karatu ake ba. Ina tuno da wani abu. Akwai zikirai da za mu ringa koyarwa da falalarsu. Kamar wanda yake cikin talauci, me zai lazimta Allah ya kawo mana ɗauki. Wacce take son ta samu mijin aure, wacce take son ta samu ta fita daga ƙunci, wanda yake akwai zikirai da Annabi ya koyar wanda malamai suka yi tadabburi suka tabbatar da cewa ba wanda zai lazimci wa'innan zikiran da wa'innan addu'o'in. Ma'ana dai akwai hanyoyi da za mu ɓullo da su a wannan channel ɗin wanda za su raba ku da zuwa gurin malaman tsibbu da bokaye. Wallahi an jaraba, wanda in ka yi akan baka saɓa wa sunnar Annabi ba, shine ma ya koya ma, kuma buƙatar ka ta biya. Kuma za ma mu koyar da laduba na yin addu'a, domin da yawa ba mu iya yin addu'a ba. Shi yasa za ka ga muna ta yin addu'a amma Allah baya amsa. Ka ga ana ta yin addu'a amma a banza, Allah baya amsa. To ai a jahilce kake yin ta. In kai abu bisa jahilci, Allah ba zai karɓa ba. Za mu koyar da laduba da yanda ake ƙanƙantar da kai da ƙa'idojin da ake bi da shimfiɗar da ake yi a fara ɗaga hannu a roƙon Allah, a roƙi Allah, ta yanda za ka ga ka yi addu'a kamar yankan wuƙa, Allah ya kawo ma ɗauki. Wallahi akwai Allah. Ba za ka gane ka ƙara imani cewa akwai Allah ba sai ka yi ilimin yin addu'a. Idan wani abu ya taso ma, ka bi ƙa'idar wannan ilimin da daddare ko da rana, ka yi roƙi Allah, washe gari zuwa a sati ɗaya idan Allah ya higo cikin abin ya kawo ma mafita, da kanka za ka ji wata nutsuwa da imani ya zo ma, lalle akwai Allah. Za mu koyar da 'yan uwa irin wannan ilimin na yin addu'a da yanda za su koyi yin addu'o'i ɗin 100% da zikirai da yanda za su dinga koya wa ‘ya'yansu da kaza kaza da kaza. Ina fatan 'yan uwa sun fahimta. Kuma musamman mata na gida waɗanda suke ƙasa yi wa ‘ya'yansu lesson na kaza da kaza, duka abubuwa na addini, ku shigo wannan channel ɗin, ku gaya 'yan uwanku su shigo. Da ƙarfin ikon Allah za mu yi ƙoƙari mu ga a wannan channel ɗin, musamman abin da ya shafi zamantakewa ta aure da wataƙila ma girki, wataƙila ma yanda za ki zauna da dangin mijinki da kaza da kaza, yanda za ki samu mafita, yanda za ki kare kanki daga kaza. Tunda kun ji cewa na ba da dama duk mata da maza wanda suke da wani ilimi da za su ba da gudunmawa a ringa ɗorawa a channel ɗin duniya ta gani, to za su iya yi. To kun ga kenan wannan iya nuna cewa in kika shigo wannan channel ɗin, Allah kaɗai ya san ilimin da za ki fa'idantu. Kuma 'yan uwa ina so su sani, kar ka ji kaman abin da za a koyar yayi yawa. A'a, ai shi YouTube iya da wani abu, ba islamiyya ba ce irin ta aji da za a ce dole sai an yi da kai. Shi YouTube bidiyo ne za a yi a ɗora. Idan aka ɗora bidiyon, kai kuma kai ne za ka kalli wannan bidiyon da aka ɗora, Wanda kake buƙata ne, dama kana buƙatar ilimin. Misali, na ɗora hadisi, kai kuma so kake ka koyi tauhidi, kaga baka da lokaci, ba za ka saurari wannan ba. In aka ɗora naka sai ka kalla. An kai kuma a'a, duka ba wannan ne ya kawo ki ba, koyar zamantakewa ta aure ce ta kawo ki. In aka ɗora wannan bidiyon sai ki kalla. Wa'ancan in an ɗora ba dole ba ne sai kin kalla. Ba kaman aji ba ne da zaka ce abin da za a koyi yayi yawa, abin yayi miki yawa. A'a, sai an zo kan abin da kake so sai ka koya. In muka karanta ƙaramin littafi, in ka ji kai wannan ai na ɗalibai ne ƙanana, sai ka bari sai gobe wata mun ɗora kuma Bulugul Maram, sai ka ji yau wato wannan kuma an zo kan naka, sai ka buɗe littafin ka kana kalla, sai ka saurara. Ka gane? Saboda haka abin ba zai yawa ba. In kullum bidiyo 100 za mu ɗora, a yi ma alat cewa ga an ɗora bidiyo kaza, sai ka ga akan abin da aka ɗora ne za ka yi abin nan. Dan har fatawoyi za mu ringa kawowa. Akwai fatawoyi na Larabci na manyan malamai da suka yi rubuce-rubuce. Malam, mai hukuncin kaza? Manyan fatawoyi wanda ilimi na ma bai kai ni na iya amsa su ba. Manyan malamai na na duniya da suka mutu na da, na shekara 100 da kaza. Maye hukuncin wanda ya auri mace ya samu tana da ciki, ya zai yi? Sai ka ji an baka san wannan abin ba, sai a fassara ma da Hausa. Maye hukuncin wanda ya saki matarsa saki uku lokaci guda? Sai a kawo ma fatawoyin malamai, har wa'annan da aka rubuta da Larabci wanda mu ba mu san da yawa, ba mu san su da Hausa ba. Zan dinga kawo ta da Hausa ina fassarawa dan ƴan uwa su karu. Ina fatan ƴan uwa kun sani ilimin da za mu bayar a wannan channel ɗin, da ƙarfin ikon Allah, da ƙarfin ikon Allah, duniyar musulunci za ta shigo ta amfana da wannan abubuwan in Allah ya yarda. Saboda haka kan mi ƙasa a gwiwa da Allah mu yaɗa wannan channel ɗin zuwa ko ina. Kuma iya wannan bidiyon da na ɗora, duk wani ma wanda yake da channel ɗinsa a YouTube, in ya ci karo da shi, na yi mai izini, na ba shi dama, tunda wannan sanarwa ce. To da Allah ya taya mu sanarwa, ya ɗauki wannan bidiyon, musulunci zai wa hidima. Ko me kake a channel ɗinka, ko fim kake haskawa a channel ɗinka, ko me kake a channel ɗinka, tunda kai musulmi ne, wannan abin da kake bai kafirta ka ba. Ka ɗauki wannan bidiyon, mun ma izini, ko kai mun magana in tura ma, ka ɗauke shi ka ɗora shi a channel ɗinka, ‘yan uwa su kalla, don ka turo su zuwa wannan channel ɗin na Abu Salma TV. Abu Salma TV, su shigo ciki. In suka shigo ciki, bi iznillahi ta'ala ka samu lada, ka taya mu kuma yaɗa wannan sanarwar. Ina fatan ‘yan uwa sun fahimta. Abin da muka faɗa daidai, Allah Maɗaukakin Sarki ya haɗa mu a cikin ladan. Wanda na yi kuskure, Allah Maɗaukakin Sarki ya fi mana, ƙarancin sani ne, ya ba mu ilimi mu gane kuskuren mu gyara gobe. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.